إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده، أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ƙora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. A shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun yini 17 ga wannan wata mai albarka.
Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 27 ga wata na uku miladiyar Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Muna cikin suratul Tauba, tafsiri na marece, mun tsaya daidai aya ta 55, aya da Allah ke karantar da mu fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Kar ya burga ka abin da Allah ya arzikta su da shi na dukiyoyi ko ɗiyan da Allah ya ba su. Duk wanda suke kahirai, kar dukiyarsu ta tayan ma hankali kai musulmi, kar ɗiyansu su tayan ma hankali kai musulmi. Allah ya ce inna ma yuridu Allah, abin sani Allah yana nuhin ne li yu'adhibahum biha, Allah ya azabtar da su biha, da ita wannan dukiyar da su wannan ɗiyan, fil hayati duniya, a cikin nan rayuwar duniya. Kenan zahiri wannan ni'ima ce, amma batinuha niqmatun, amma batina abin azaba ce. Kenan bayyane sai kana ganin ni'ima ce ga ta nan, amma hakikanin gaskiya azaba ce. Shi yasa nan da Allah ya ce wala tu'jibuka amwaluhum, kamar da mun kai muku bayani, wannan mu ne ake jan kunnen mu, mu ne ake jan hankalin mu, saboda annabi ba wani abu na duniya wanda zai burga shi, ba wani abu na kahiri na duniya wanda zai burga shi na dukiyarsu ko ɗiyansu. Mu ne dai ake jan kunnen mu, saboda kana musulmi kaga wanda yake kahiri arne, Allah ya bashi ni'ima, ya bashi dukiya, hashe ɗaya wasa da hankalinka ka koma zargin Ubangijinka, kamar irin yadda wasu suke yi. Ga mutum ya biyo arne kahiri, sai ga musulmi ya ce da Allah shi wai mutum na cewa kahiri da hawa ko sallah bai yi, amma da Allah ya ji abin da gare shi. Amma mu ga mu, to me yake nufi wannan magana? Amma mu ga mu, to ga ku kenan me? To kaga mu ne ake jan hankalin mu, ake jan kunnen mu, wallahi ka shaidin mu. Duk abin da Allah zai ba mutum nan duniya, in dai ba musulmi ba ne, aikin banza ne. Wallahi babu gata da Allah zai mu bawa kamar ya sai ya shina musulmi mai imani. To shi ne Allah ke karantar da mu duk abin da Allah ya ba su ni'ima na ni'ima nan duniya, dukiya da ɗiya, kan wannan abu ya ta muna hankali, kan wannan abu ya burga mu ga muna son iri ne, muna shauki akan irin wannan. Allah ya ce Allah yana nufin ne ya azabtar da su da wannan ni'imar da ya ba su na rayuwar duniya. Wa tazhaqa anfusuhum, rayukan su su hita, wa hum kafirun, suna kafirai. Ai babu musiba sai a cire rayuwar mutum shi na kahiri. Babban alkhairi a cire rayuwarka kana mummuni mai imani, ba abin da kai da wannan. To wannan aya mun karanta ta, to saboda siyaƙin ayoyi na gaba duk suna bayani akan su munafikai, shi yasa mun ga ya dace mu sake maimaita ta sai mu wuce. To ci gaba, Allah ya ce wa yahlifuna billahi innahu laminkum.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
To wannan munafikai da Allah ke ta karantar da mu sifofinsu, har yau ci gaba da bayani a kansu. Allah ya ce wa yahlifuna billahi, zaka gansu kuma suna ta rantsuwa ga Allah, suna ta rantsuwa, innahu laminkum, wai wallahi suna cikin ku, ta muku daɗin baki suna rantsuwa, wallahi wa mu tare da ku muke, ku bar ganin ba ku yawan ganin mu, abubuwa na sun kai yawa, ɗawainiyar rayuwa ce, ayyuka na hidindimu ne da kalifat, abubuwa sun yawa, amma ko babu mu nan Zuciyarmu tana nan tare da ku, kuma ƙarya. Gangar jikinmu ce an babu tare da ku, amma duk inda muke zuciyoyinmu suna nan ɗan fare. Eh, su taimako rantsuwa. Allah ya ce wa ma hum minkum, ƙarya suke yi, babu su daga cikin ku, babu su daga cikin ku. Allah ya ce walakinnahum qaumun yafraqun, su mutane wani sun rabu da imani, sun rabu da imani, shi yasa ba su tare da ku. Ku ko imani ne ke hada ku, imani na ke saya ku zan tsintsiya madauri guda, ku zan ƴan uwan juna. To su sun rabu da imani, ya za su haɗu da ku? Da gani sai ma Allah ci gaba yana karantar da mu.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
To sai Allah zai siffanta muna irin nisan da sun kai tsakaninsu da ku mummunai, irin yanda suke gudun ku, abin na ya riga ya zan dole sai an haɗu, sai an zamana wuri guda. Amma da suna da iko su samu wata hanyar da za su barin ku, da tuntuni sun bar ku. To shi ne Allah ya siffanta mummunai don ku san ba tare kuke ba, ƙarya ne, dole ta sa babu inda za su, dole su zauna tare ku, dole sai su yi sallah tare da ku, dole sai an zama wuri guda wani lokaci. Saboda me? Saboda kare rayuwarsu da dukiyarsu. Sun san da inda sun ka bar ku to sun bayyana lalle kahirai ne, za a yi mi kenan, za a yaƙe su. To amma ba yadda sun ka iya, dole su zaka su kare rayuwarsu, su kare dukiyarsu. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Rantsuwan da suke su riƙe su na garkuwa domin su kare rayuwarsu, su kare dukiyarsu. Amma zanta a ce wai suna tare da ku, ƙarya ne, inji Allah. Shine Allah ya ce law yajiduna malja'an, bari ma ku ji su wannan munafikai, law yajiduna malja'an, da za su samu wata mafaka ina za su zuwa su koye muku ko? Allah ya ce au mazaratin, ko su samu wata mafaka cikin duwar wasu inda za su shigewa ba ku ƙara ganin su, au mudakhalan, ko wata mashiga inda za su shiga gidan ƙasa su yi ƙasa ba ku dai ƙara jin ɗone su. Kai, Allah ya ce la wallau ilaihi, wallahi da su yi gaugawa zuwa ga wannan wuri, da sun juya ma wannan wurare, wa hum yajma'un, suna gaugawa. Tsananin dai ba su son zama da ku, tsananin dai ba su ƙaunar ku. Da sun samu ɗaya daga cikin wannan wurare suna iya su ɓoye muku, Allah ya ce da tuntuni sun bar ku. To kenan ana tare? Kenan zama da zan dole sai an zauna tare, amma wallahi ba su ƙaunar ku, ba su ƙaunar ku, dole ta sa lalura, dole sai su zauna tare ku, amma da suna da mahita da tuntuni sun bar ku. Allah ka kare mu da aikata minahikci. Na'am.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Allah ya ce wa minhum, daga cikin su munafikai har yanzu dai, may yalmizuka, akwai wanda yake aibanta ka kai annabi, fi sadaqat, a cikin sha'anin rabon zakka. Akwai wanda yake aibanta ka annabi, akwai wanda suke yi wa tawaga su zaka su aibanta ka, ko ya zaka ya aibanta ka, ɗabi'a su ce. Annabi ha, annabi ha, ba su bari ba. Allah ya ce daga cikin su akwai masu zauwa su aibanta ka cikin sha'anin zakka, cikin rabon da ka yi su aibanta ka. Allah ya ce fa in u'u minha, Idan an ka ba su daga ita wannan zakkar abin da suke so, abin da suke tsammani a ba su, Allah ya ce radu, sai su yarda su ji daɗi, su ce a ashe ba mu gane shi ba ne, ashe mu mai na fahimta ne, ashe Muhammad mutumin kirki ne, Allah ya dace a bi shi, saboda me? An ba su abin da suke so. Allah ya ce wa in lam yu'taw minha, in ba a ba su daga wannan zakkar abin da suke ƙauna ba, idahum, sai ga su yaskhaduna, suna fushi, suna lalakun magunguna. Shi yasa daga cikin rabon da annabi yake yi na zakka ko ganimomi ake samun, annabi shi rabo, sai a samu wani mai busassar zuciya ya zaka ya gaya magana ga annabi, kamar yadda annabi ya yi rabon ganima yaƙi na Hunayn kin da mun ka gani. To akwai ɗaya daga cikin munafikai ana kiran shi Zul Khawairis. Shi wannan Zul Khawaisir munafiki ne, ya zo tarar da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ya Muhammad, ittaqillah, i'dil. Ba annabi Allah, kai tsoron Allah, kai adalci, kai adalci. Fa innaka lam ta'dil, wallahi ba kai adalci ba cikin wannan rabo da kai. Wai cikin rabon da annabi bai adalci ba. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mai wailak, kai canka, in lam a'dil fa man ya'dil? Har idan ni annabi bai adalci ba, wane ne ke zuwa yin adalci? Wannan ke zuwa adalci. Kai Umar ya ce annabi, ka bani dama in sare mai waya wannan dan sakare. Annabi ya ce bar shi. Ta tsatso wannan za a samu wasu fitsararru, za a samu mabiya. Annabi ya ce in kaga suna sallah ko sai karan mataka, in ga suna karatu alƙur'ani sai karan manaka, duk abin da suna yi ka kai baka iya ba, amma haka suke hita cikin addini yadda ka san ka halaba dan kibiya ya hita daga kwari. To annabin Allah ba a bari. To dan kayi abu an ce ba kai ba, ba kai adalci ba, manufa gare ka sai ka tada da hankalinka. Su mutane haka ne suke, duk yadda ka yi ba ka iya gamsar da mutane, ka yi ta yin abinka dan Allah, babu ruwanka da mutane. Amma ka ce sai ka gamsar da mutane, ka tai musu bayanin kai ga niyyar ka, kai da Allah ne kake yi, kai kaza ne, wahala ne za ka yi. Duk yanda ka yi sai sun ce ba kai daidai ba. Dan ga annabin Allah ya yi rabo an tare da cewa in ma ɓangaren ganima ne, in ma ɓangaren komi komi na shi ne da an ka ba wakilanci, ya karkasa abin yadda yake so, ya raba abin yadda ya dace. Kuma Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da ya ba ku karɓa, abin da ya hane ku yi shiru, ku kame bakin ku. To kaji siffan munafiqai kenan. Allah ya ce walau annahum radu, da a ce su da su irin wannan magunguna, walau annahum radu, da a ce sun yarda ne, sun karɓa, sun ji daɗin ma atahum Allah, abin da Allah ya ba su, wa rasuluhu, da manzan Allah, da a ce sun yarda da abin da Allah da manzan Allah sun ka ba su, wa qalu, kuma su ce hasbunallahu, Allah ya isa muna, duk abin da ba mu samu ba muna tare da Allah, Allah ya isa muna, shi zai muna komai. Kuma su ce sayu'tina Allahu min fadlihi, da sannu Allah zai ba mu daga falalarsa, wa rasuluhu, da manzon Allah. Su ce inna ila Allah ragibuna, lalle mu zuwa ga Allah muke kwaɗayi. Inda haka sun ka faɗi da sun samu alkhairi kenan, la kana khairan lahum wa aqwam. Da wannan zancen shine ya alkhairi gare su kuma ya daidai abin da ya zama daidai. Amma sai dai sun kafarta wancan magana hata jawo musu hushin Allah. Allah ka kare mu. Na'am.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
To kun ga sha'anin zakka da kuma sha'anin gado, Allah ne da kai ne ya raba ya kasa mutanen da za a ba, da suwana da suwana da suwana a ba su, suna ciki wanda za a ba. In rabon gado ne suna ciki wanda za a ba, in ma zakka ce Allah ce suwana suna ciki wanda za a ba. Allah da kai ne ya ɗauki nauyin raba bisa. To shi da Allah ke karanta da mu cikin wannan aya. Allah ya ce innama, abin sani wanda ake so mu sani mu fahimta, as-sadaqatu, sha'anin zakkoki, zakka, zakkoki wanda ake fitarwa na dukiyoyi, in an tashi rabo wanda za a ba, Allah ya ce lil fuqara'i, na talakawa ne. Talakawa suna cikin wanda za a baiwa zakka. Allah ya ce wal masakin, da miskinai, da talakawa da miskinai. To menene bambanci? A ce alfaqir almiskin, wani alfaqir talaka ne, wani almiskin miskini ne. Kaga mu gare mu saboda hausanmu ba ta da yalwa, duk sai mu game guda ne ko? Amma shi larabci saboda faɗinsa sai ya rabe, kenan akwai miskin, akwai faƙir, akwai fuqara, akwai masaki. To su fuqara wasu maluma sun ce sun yi miskinai zama talakawa, wasu sun ce a'a, miskinai sun yi fuqara zama talakawa, wasu sun ce a'a, kai duk abu guda ne. Amma da za mu gani ƙur'ani ya rarrabe su, ƙur'ani ya rarrabe su. Talakawa fuqara suna da siffar da yadda ƙur'ani ya siffanta su, suna da siffar da in gaggane su sai ka ɗauka mawadata ne, saboda kamun kansu, saboda ba su roƙonka. A shi ne Allah ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum. Allah ce la yas'aluna an-nasa ilhafa. Kaga lil fuqara, talakawa, allazina uhsiru, wanda an ka tsayar da su, an ka tsare su, fi sabilillah, cikin hanyar Allah. Wataƙila karantarwa suke yi, wataƙila dai ga su an sanya su ayyukan aikin addini. La yastadi'una darban fil ardi, ba su samun ikon tahiya irin yadda ake zuwa cin kasuwin ne kai kawo wajen neman kuɗi. Yahsabuhum al-jahilu aghniya, wanda bai san su ba in ya gansu sai ya zaci cewa mawadata ne. Allah ta'rifuhum bi simahum Min at-ta'affuf, saboda kamun kai da ke gare su.
من التعفف.
Allah ta'rifuhum bi simahum, kana gane su da alamomin su. Allah ce la yas'aluna nasa ilhafan, ba su tambayar mutane ilhafa. Wasu ce ilhafa shine asalan, asalin roƙo su ba yake so ba ne. To kaga kamun kai gare su ko? To Allah ce a ba su zakka irin wannan. Shi yasa ashe ko da ma'aikaci ne, ma'aikacin gwamnati, mai karantarwa, bulantariya, ko mai aikin likita, ko mai kaza, ɗan salar ke bai taka karya ba wa Allah, duk wannan ana ba su zakka. Dan wannan ayyuka kamar an tsayar da su ne, ba su iya tahiya irin yadda su wani suke da damar su ta neman kuɗi, su ba su iya. Ko da ma'aikacin gwamnati ne, kana ce to an kaza ne, sai a dibi salar kinai, a dibi lalurar shi. Wani sunan ma'aikaci ne, wallahi in ka auna salar kine bawan Allah, Allah sai ya ka tausaya mishi. Wataƙila ma gida haya ne shiki, ga ɗan abin hawa sai abin nan sai an sa mai, ga zirganiya, ga ‘yan uwa da inda an ce wani ma'aikaci ne, to sai su aza ma nauyi, in ka ce babu kuma ta samu matsala. Kullum cikin program ne yake, kullum cikin tsare-tsare ne yake, economy na economy na cikin rayuwar shi. Sai ga wannan ya bashi domin a magance mai wata lalura ka gani. To.
To yanzu kaga su wannan su ne alfuqara, ko ba haka ba? To su ko almasakin da Allah ya ce wal masakin, da miskinai. To Qur'ani sai siffanta mana su miskinai. Miskinai suna da abi, mana suna da abi, mana watakila ɗan kasuwa ne ma, yana da ɗan kasuwa, sha ɗan kwadago ne, ko sha da ‘yan mota ce, ko sha ɗan moto ne na jigila. Domin Allah ya ce wa amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri. Wannan jirgaya mai kai kawo tana kwadago, ana neman kuɗi da ita, fakanat limasakin, ta miskinai ce, ta talakawa ce, miskinai. Allah shi miskinai suna da aiki ko? To kuma Allah ya ce a ba su. Da shi yasa wasu ke ganin wancan misali da muka yi, ko suna ganin fuqara sun hi dama dama, wasu suna ganin masakin sun hi dama dama. Yanda ku za ku zama alƙalai, sai ku aure ku hi dama dama. To da duk dama dama su dai an ce a ba su, ya an ce a ba su zakka. Kaso na uku, Allah ya ce wal amilina alaiha, da wanda suke aiki akan ita wannan zakkar. Kun ga al'amilina alaiha, kusan musulunci da kuke gani yana da tsari, kuma idan musulmi suna bin tsarin musulunci, wallahi sai su huta, sai su magance shubha ta tare da su. Yanzu wannan al'amilina alaiha, in mun ɗauka ƙasan gwamnati ne suke, ƙasan hukuma ne suke. In mun ɗauka ƙasan amirul muminin na suke. In lokaci yayi dama akwai liski kowa, ko ne mawadaci akwai liskinsa. Ewa ne nisabin zakatai wata ne na al-muharram, watan Muharram ne. Yana ga ana kawo muku faktirkin nan da sarwarsu ko? To haka ne in lokaci yayi sai a ce to wane kusan lokacin ka yayi na zakka, to ga ma'aikata nan sai a ba su dama su lissafa zakkar a ta kansu wuri-wuri, suna rubutawa, suna rubutawa, suna rubutawa, suna rubutawa, sai sun ƙare sai kwakwaf, sai a ce to Alaji, dukiyar ka duka kaza ne, nisabin ka abin da zakka ka tabbasuwa bana miliyan kaza ne. Ta ga ka huta, babu shubha. To yanzu ta rage, yanzu in an ka lissafa, in kana son rabata da kanka, yadda mun fahimta, rabata da kanka, kaga ba kai na kai lissahi ba, balantana ka sa son rai, balantana Allah kama ka da laihi. Yalla mun fahimta, lissahi na son kai, kai in kana so abin da an naka raba, sai ka rarraba. To su waɗanda al'amili da alaya suna cikin wanda za a ba zakka, ko da mawadaciya ne. Mun fahimta, tunda Allah ya lissafa su wal amilina alaiha suna ciki, sai a ba su. To kaga inda suna haka da sai su huta. To galibi suna gani sai abubuwansu, shi yasa ba sai yanda ake yi ba, yanda ake lissahin ba sai yanda ake yi ba, haka raba ta ba sai yanda ake yi ba. Shi yasa shubha sai ta yi yawa, shubha sai ta yi yawa. Allah ka sa mu gane. To kaso na huɗu, Allah ya ce wal mu'allafati qulubuhum, da wanda ake rarrashin zuciyoyinsu, shine al mu'allafati qulubuhum, wanda ana rarrashin zuciyoyinsu, ana lura da suwa ne, akwai abubuwa da yawa tattare da su. Ba mamaki shugabanni ne na wasu ƙabiloli, ba mamaki wasu jagorori ne, ba mamaki uban iyali ne, ba mamaki ga nan dai abubuwa. Sai ana ganin wannan fa kaga tare da shi aka dan kaza kaza, tare da shi ake mu'amala, mutumin kafa in dai ana mai ihsani ba mamaki shigo addinin ganin musulunci. Kuma idan shiga addinin ganin musulunci ba za a samu riba ta shiga ta addinin musulunci, dan zai jawo suwani da suwani da suwani. To duk irin waɗannan wanda ake sa rai ake kwaɗayin shiga su addinin musulunci ana ba su domin a ribace su su shigo addinin musulunci. Kamar yadda Imamu Tabari ya fitar da hadisi na Safwan bin Umayya. Shi Safwan bin Umayya ya ce ga duniya babu wanda yake kiyayya da shi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi Annabi yana kiyayya da Annabi he da kake zato, amma ce Annabi bai gushe shi na bani, Annabi bai gushe yana bani, sai da duniyar nan ba su ba wanda ya zo kamar shi, ba wanda ya zo kamar shi, kuma shiga addinin musulunci, kuma shugaba ne. Kaga adi bace shi. Hatta yana da mun gani na Hunain, akwai da yawa Al-mu'allafatu qulubuhum, wanda annabi cikin wannan rabon da an kai na ganima, sai ga annabi ya ɗauki raƙumi 100 ya ba mutum. Raƙumi 100, wasu ta sanadiyya haka sun ta shiga addinin musulunci. Kaga al-mu'allafatu qulubuhum, ana musu ihsani, ana musu kyauta domin a rarrashi zuciyarsu, a jawo zuciyarsu zuwa ga addinin musulunci. To su ma ana ba su zakka. Yana mun fahimta, ana ba su zakka domin a jawo su zuwa ga wannan addinin musulunci. Shine wal mu'allafatu qulubuhum. Sai ka so na gaba, Allah ya ce wa fir riqabi, ana sanya wannan zakka cikin yan tawaya, cikin bayu. Misali, ana iya sanya dukiyar zakka a yan to bayu. Ba mamaki ga wasu bayan Allah can an ci su da yaƙi, ko musulmi ne, ko yadda zakka, to sai ku ku ‘yanto su, ku sai ke su domin shigo addinin su na musulunci, a tsamo su daga kahirai, daga makiya. Ko irin bawan da za a rubuta wa fansa, mai gida ne ya ce to tahi ka kawo kaza, in ka kawo kaza ka zan ɗa, ko musulmi ne, sai a bashi dukiya domin ya fanshi kanshi. Duk da abin da ya shafi cikin sha'anin bayu, Allah ya ce ana suke dukiya cikin ‘yan tawayansu. Allah ya ce wal gharimina, haka ma da wanda ake biya bashi, su ne al gharimina, wanda ana biya su bashi, bashi ya yi kanta, ‘yan kasuwa ne suna kasuwanci, bayan Allah sun shiga jarabawa, dukiyar tasarwanta, to ana sayya, ana ba su zakka domin su fita daga cikin kuncin da suke na bashi. Ko bawan Allah ya shiga lalura na gidan shi, yalla ya faɗo, ko irin ambaliyar ruwa an samu matsala, kun bai da abin da gyara gida, ciwo bashi dan da shi gyara matsugunni ne, sai an kashe labarin, to ana tallafa mai, a tallafa mai da kuɗin zakka domin ya gyara gidan shi. Ko irin a zo a ga bawan Allah gida ne ya faɗo, bai da hanyar da ma zai abin nan zai gyara gida ne, an fidda zakka a bashi kaso mai tsoka domin ya abin da ya suttace kai ne da iyalinsa, ya gyara gidan shi. Duka wannan ana ba su zakka. Shi yasa ake son ga mawadata masu fitar da zakka su riƙa mayar da hankali da kyau cikin mutanen da ake rayuwa da su. Ko mu sani ba yawan sharaɗin zakka na ba, in aka baka bana dalilin baɗi a baka, balantana ka mata program in ba a baka ta faɗa ce mutane ko sabon mutane da abu, ni wallahi matsa ma ni wani hanna ci mata bashi, wallahi wasa ka ci bashi. Ka sani an ga yanzu da hika lalura an bashi. Shi yasa duk muke ragan cewa bamu da aiki yi, sai dai kullum muna aza ido da zakka. Wallahi ya mu wada mu junan mu gaskiya, mu ji tsoron Allah. Iyo an baka bana, to kan makan ka baɗi ka zama kakin baɗi ma kana bisa aiki kama in ma ta zaka in ba zaka oho. Yalla mun fahimta. To amma yaga mutane su ta program, wani kakin da zaka hayya cikin mata bashi, wallahi in bai samu shi gine ta canza kwanoni. Akwai matsala. To ba sharadin zakka ba ne a ce wai da an baka bana baɗi sai an baka. Allah babu cikin sharadi. Shi yasa za mu ga waɗanda da Allah ya sharanto sun fi takwas kin ga ko guda cikin su an ka ba yayi, in kuma yalwata ta ba su don an gane su ta ni'ima. Yalla mun fahimta. Sai a diba a ga bana ma an samu wani ma bara babu shi ma cikin zakkar, barar shi a cikin mawadata, to amma bana ko da shekara ta zagayo shi na cikin musiba, ya shiga cikin wani halin kaka nake, to sai a tallafa mai, a taimaka mishi. To Allah ya ce wal mu'allafatu qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin sami wa fi sabilillah. Haka ana sai ya zakka cikin hayya Allah. An ce cikin hayya Allah, hayya Allah tana da yawa. Duk abin da an ka lura wannan ga wani aiki ne ya so ko kai na addini, kuma kuɗin su miraran sun ƙi bayar da dukiyoyinsu miraran, sai kuɗin zakka gana a koto a sa. Mun fahimta ko? A sa su domin a gyara wannan gibi. To hayya Allah sai ku ta'aula wa duk inda ya dace, inda hayya Allah ce shari'a ta yarda. Amma inda za su sai kuɗe ɗayan su kuma cikin gine-ginen hanyoyin Allah, to shikenan wannan kuma sai a ba sauran mabukata. Na ƙarshe na takwas Allah ya ce wa bin sabil, da kuma ɗan hayya wanda zai cewa guzurin shi ya ƙare, Bawan Allah ya to guzuri ne ya ƙare, sai ya tashi ce ni na hayya ne da Allah na to gari kaza zani guzuri na ya ƙare, a taimaka mini. To ba a dole da cewa ai mawadaci ne gare su, a sai a taimaka mishi. Sai dai saboda wannan hayya ta wannan ci gaba da an samu na yanzu nan, idan mutum guzurin shi ya ƙare, in mawadaci ne garin su, yana iya tura sako ya ce a turo mai kuɗi. In ba ko iya haka nan shi ta yi gyaran shi ma da tsacin zakka, shi tura sako a turo mai kuɗi ne cikin abin nan kafafen tura kuɗi ɗaya, sai ya bai buƙatar shi. In kuma lalura ce ta sa dole babu wannan hanyoyi, kun bai san kowa ba, shi matafi ne, sai a tallafa mishi cikin zakkar. To su ne duka Allah ya jeranto. Allah ya ce kuma faridatan min Allah, wannan wajibi ne, farilla ce daga Allah. Inda ka san muna sallolin nan farilla ne ko muna azumin nan farilla ne ko, to zakkan ma farilla ce, farilla ce daga Allah. Allah ya ce wallahu alimun Hakim, Allah alimun masani ne, hakimun gwani mai hikima. To taka take nan dangane da wannan aya. Aya ta gaba sallar ce.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Allah ya ce wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, daga cikin su dai har munafikai masu cuta ma annabi sallallahu alaihi wasallam da magungunan su da kuma ayyukan su. Allah ya ce daga cikin su wa yaquluna, hado ne ga abin da suke faɗa ga annabi, suna faɗa ga annabi suna cewa huwa uzun, wa annabi uzun ne. Ai mun san asalin uzun su ne kunnai, uzunun ko kunnai. To suna siffanta annabi wai huwa uzun. Ma ma'ana huwa uzun? Wa yusaddiqu bi kulli khabarin yasma'uhu. Wai shi annabi duk labarin da ya jiya wai gaskantawa yake yi, wai duk an zo mai da magana sai ya gaskanta. To sai sun ka siffanta shi da cewa uzun. Sai Allah ya ce kulce da su uzunu khairin, annabi uzunu khairin ne, ma'ana mai sauraron alkhairi ne, la uzunu sharru, ba mai sauraron sharri ba. Duk abin da kun ji annabi ya saurara to alkhairi ne, in ma ya saurari sharri to ba zai aiki da sharri ba. Uzunu khairin kenan, la uzunu sharru. Mai sauraron alkhairi ba mai sauraron sharri ba. Mai sauraron alkhairi ne ya aikata, ko ya saurari sharri ya bar shi, ba za a aikata sharri ba. Kuma siffa ta gaba, yu'minu billahi ko udhun khairul lakum, mai saurare alkhairi ne zuwa gare ku, ma'ana duk abin da yake sauraren gare ku alkhairi ne, ba sharri ba. In ma yi sharri da mutum sai dai bayyana sharrin shi, yalla ba fahimta. Allah ya ce kuma siffa ta yu'minu billahi, kuma shi mai imani ne ga Allah. Duk abin da Allah ya mai nawayi ya gaskanta, ya imani da wannan. Wa yu'minu lil mu'minina, kuma yana yin imani ga mummunai ƴan uwansa. Mummunai ƴan uwansa sun kama labari na gaskiya, dole shi aiki da shi, dole ya saurare su. Dan ba irin kuma ne munafikai masu waɗin ƙarya, wanda Allah ya ƙarara ya karantar da cewa ku maƙaryata ne, abin da kuke faɗi ƙarya ne. Allah ya ce wa rahmatul lil mu'minina ko lil ladina amanu, kuma annabi har wa rahama ce ga mu'minai masu imani minkum daga cikin ku, masu imani daga cikin ku, to annabi rahama ce gare su. Allah ya ce wallazina yu'zuna rasulullah, wanda sun kasance suna cuta ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bakunansu da kuma ayyukansu. Allah ya ce lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Allah ka kare mu. Na'am.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
To munafikai ko da yaushe su ba abin da suke so sai su gamsar da wai mummunai, Wasu su yarda da su. Kuma ga Qur'ani yana ta karantar da ɗabi'o'insu, yana ta karantar da halinsu, abin da suke faɗi ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, amma sun kasa su kiyaye, sun kasa su san da cewa an san balansu, abin da suke faɗi an san ƙarya ne, amma kullum son suke su gamsar da ku, wa ku yarda da su, ku tabbatar da cewa tare kuke. To shine Allah ya ce ya halifuna billahi, suna rantsuwa ga Allah, lakum gare ku, in sun ga zo wurin ku sai su taimako rantsuwa ga Allah, wali yurdukum, domin su yarda da ku, su ku yarda da su, ku gamsu da su 100% na cewa lalle su wani tare da muna suke, ashe ban fahimce su na ba, mu yi musu ba haguwar fahimta ne, ashe tare na muke, yanzu na muka gano. Allah ya ce in gaskiya ne neman yarda suke yi, kar su nemi yarda ku. Wallahu wa rasuluhu, Allah da manzansa, a haƙu ayyur duhu, ai su ne sun kai dacewa, sun kai cancanta ku nemi yarda su. Ka ƙaunaci Allah shi yarda da kai, annabi shi yarda da kai. To shi ko yarda Allah da annabi Allah ba za ta samu ba sai ƙarƙashin da'a ga Allah, sai ƙarƙashin biyayya ga Allah, sai ƙarƙashin tabbatar da dokar Ubangiji, ka girmama ta fiye da kowace doka, ka gamsu da cewa Allah shine Ubangijinka, shi ne za kaɗaitawa, shi ne da bauta. To wannan shi zai jawo maka yardar Ubangiji. To saboda su abu ne mai wuya, in ka ce yarda Allah kake so, annabi yarda da kai, tabbatar da kai mutumin kirki ne, sai ka yi da'a ga Allah, sai ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam. To abu ne mai wuya, sai su karkata wajen mummuna su yi musu rantsuwa. To shi Allah, kamar Allah na karantar cewa in dai imanin su na gaskiya ne, magana su ta gaskiya ce, suna son ku mummune ku yarda da su, to ai ba ku ne ya kamata su nemi yarda ku ba, su nemi yarda Allah da manzo Allah, ko ba haka ba? Neman yarda Allah da manzo Allah ku sai an tashi tukuru ayi ibada, a bi shari'a ta Ubangiji, su bi abin da Allah ya halicce su domin shi, to za su samu yarda Ubangiji, amma da sharadi in kanu mu'minin, in sun kasance mummunai. Amma da zan ba mummunai ba ne, imanin ƙarya ne, sai dai su taimako rantsuwa. Kuma Allah ya karantar da mu baya cewa yuhlikuna anfusahum, suna halakar da kawunan su ne, saboda rantsuwa ta ƙarya musiba ce. Allah ka kare mu. Na'am.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم، فأن له نار جهنم خالدا فيها، ذلك الخزي العظيم.
Allah ci gaba yana karantar da mu, alam ya alamu, shin su munafiqai ba san da cewa annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, duk wanda ya sabi Allah da manzon Allah, ya ƙetare doka Allah da manzon Allah, ya saba wa umarnin Allah da manzon Allah, shin ba su san da cewa anna lahu nar jahannama, duk wanda ya tabbata yayi wannan yana da wutar jahannama, makoma ta wutar jahannama ne. Duk wanda ya sabi Allah da manzon Allah, ya sabi doka Allah da manzon Allah, ba sun da cewa wutar ce amma kuma masa ba, ba a bayyana musu ba. Kuma wutar da idan sun ka shiga, in mutum ya shiga khalidan fiha, zai dawo cikin ta. Ba a karantar da su ba wannan. Allah ya ce kuma a karantar da su har yau, idan aka shigar da mutum huta, zalika al-khizyul azim, wannan shine walakanci mai girma. Ƙarshen walakanci wanda Allah ya mabawa shine ya ruga shi wuta. Shi yasa Allah ya ce rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lizzalimina min ansar. Ƙarshen walakanci, ƙarshen azaba shine Allah ya ruga bawa wuta. Allah ka kare mu. Na'am.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Allah ya ce yahzarul munafiquna, munafiqa su kiyaye, su yi sauna, su ji tsoron an tunazzala alaihim, kar a sabkar a kansu suratun sura wadda idan an ka saukar da ita tunabbi'uhum, za ta labarta musu bima fi qulubihim, duk abin da ke cikin zuciyoyinsu. Su kiyaye wannan kauri da suke yawan yi, wannan abubuwa da suke yi, shishigin da suke yi, su kiyaye Ubangiji kar ya saukar da sura ta fallasa su, Yalla mun fahimta, a bayyana da duk abin da ke cikin zuciyoyinsu su kiyaye. Allah ya ce amma bar su, qul istahzi'u, ce da su ku ci gaba da izgili, ku ci gaba da izgili. Qul istahzi'u, ce da su ku ci gaba da izgili, inna Allaha mukhrijum ma tahzarun, abin da kuke saunan nan sai Allah ya bayyana da shi. Eh, abin da kuke sauna sai Allah ya bayyana da shi. To kaga wannan aya ashe tana karantar da mu, in mun ɗauki waccan ma'ana ko ma'ana ta biyu na cewa Allah yana musu hannu mai sanda ne su hau kiyaye, kamar su kiyaye kar a saukar da aya wadda za ta bayyana abin da ke cikin zuciyarsu ko sura. Ko kuma mun ɗauki ma'ana ta biyan da malama suke faɗi, kamar suna cikin rashin tsoro ne, Allah kamar alkhabaru ne, labari ne Allah ke ba mu, ma'ana ya hazanul munafiquna, munafiqai kullun tsoro suke yi, tsoro suke yi in suna majalisi tare da annabi cikin sahabbai. Ya hazarul munafiquna, munafiqai kullun tsoron suke yi an tunazzala alaihim sura, kar a saukar da sura akan su wanda tunabbi'uhum bima fi qulubihim, warke bayyana da abin da ke cikin zuciyoyinsu. Kuma kun ɗauki wannan ma'ana sai ta dace da maganar da Allah ya ce ya hasabuna kulla sayhatin alaihim, idan suna tare da annabi, in suna tare da sahabbai, tsoro suke yi, zato suke yi, kulla sayhatin alaihim, dukkanin wahayin da za a saukar akan su ne, kenan a fallasa su, a tona musu asiri. To Allah ce ko ci gaba da izgili, lalle abin da suke sauna, abin da suke tsoro, to Allah kuma zai fitar da shi. Ma'ana sai Allah ya bayyana mu annabi, sai Allah ya ba shi siffofin munafikai domin a kiyaye su. Kuma haka Allah ya bayyana mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da za mu gani gaba, kuma da za mu gani cikin suratul munafiquna. Shi yasa ma ga farko wata aya Allah na karantar da mu siffofin su. Wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
To yaƙin Tabuka da an kama hanya an ka tai, kusan kamar da mun kama muku bayani, wuri ne mai nisa, kuma ga tsananin zafi, ga matsalar abinci, ga matsalar ruwan sha. To kama hanyar nan da an kai ana ta hanya, sai an samu wani gungu na munafikai suna tattaunawa, suna yi ga sashe da sahabbai, suna dariya, suna tuhu da junansu. Irin dai abu an kama hanya an to ana yi, sai wani shi abu wani ban dariya, a ta dariya ana tuku da juna. To kaga irin wannan, su wanda ke hirar sun san dawa suke, ba mamaki kai ka shigo cikinsu, kawai kai dai ai abin ban dariya ne kana dariya, amma ina ake ba sani ba. Amma shi mai yi ya san da wa yake. Ba wuce ce idan mutum ya jiwa kaso ya san da wa, ya san wanda ya jiwa. To shi yasa za mu gani akwai ɗaiɗaiku daga cikin sahabbai da sun ka kutsa ma wannan, kawai su suna ta dariya ba su inda ake ba, su dai abin ban dariya ne haka suna dariya. To ashe suna aibanta wasu ne daga cikin sahabbai, wasu suwa ne da an ce a hita sai ga su a gaba gaba, amma kuma da an zo ba abin da suke yi sai ci, sai ƙoƙarin ci, amma kuma ragaye ne, da an haɗu da maƙiya sai raki, sai kaza, sai kaza, suna ta dai magunguna, suna dariya. Da an cewa ta yaƙi wasu su zaburo. To kaga cewa da an ce a ta yaƙi wasu zaburo kamar da gaske ko ku kamar wata riba ce, ai kaga akwai aibanta addini ciki. Kenan suna shakka, suna ganin ba haka ba ne, tunda kenan suna zargin sahabbai cewa zabura suke yi kamar wani abu ne, kenan ba su ɗauki ma addini da muhimmanci ba. To sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya karantar da annabi abin da ke faruwa. Annabi ma bai da labari saboda yana gaba, ashe suna nan suna ta tattaunawa.
To shine Allah ya ce wala in sa'altum, wallahi da zaka tambaye su, su masu wancan zance, masu tattaunawa suna dariya wa junansu, da zaka tambaye su, Allah ya ce la yaqulunna, abin da za su faɗa gare ka, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Wallahi annabi mun kutsa maganawa ne, muna zantawa wa junanmu, wa nal'ab, kun muna wasa. Na irin al'adar matafiya, idan wuri na da nisa, idan ana hira sai a ci tazara da yawa ba an labari. Ai kun haka ne, yanzu ana cikin balaguro ana ta ana hira, sai ku ga kun kai inda ma ba ku tamma, saboda hira ta ɗauke muku kewa, amma kun manta da nisan tahiya. To wasu suna son su siffanta mu annabi kamar irin wannan ne su ma suke yi. Wai ba aibanta wani suke yi ba, ba zargin addini suke yi ba, ba kaza suke yi ba, kuma gashi annabi Allah ya bayyana mai. To magana su zai ɗauka ko wahayin da Allah ya mishi. Shi yasa annabi ya ce kulce da su, abillahi, yanzu da Allah ne, wa ayatihi, da ayoyin Allah ne, wa rasulihi, da manzon Allah ne, kuntum tastahzi'una, kun kasance kuna ma izgili. Yanzu Allah ne abi ma izgili, ayoyin Allah ne abi ma izgili, annabi ne abi ma izgili. Shi yasa Allah ya ce la ta'taziru, kar ku kawo wani uzuri, duk uzurin zakka na ƙarya ne. Qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirce bayan imaninku. Wannan irin imani, imani na baka da kuke faɗi, kun kafirta bayan imanin ku da kuke faɗa. Da Allah ku dibi wannan aya, abin da sun ka faɗa da kuma abin da an siffanta su da shi. Sai mu auna irin masu wasa da tabbashin nan su, masu wasa da abokanansu, sai su laɓe ɓangaren addini. Kana shiƙa ɗan uwanka, kana shiƙa abokinka, kana shiƙa ‘yar uwarki ko kina shiƙa ‘yar uwarki, kina ganin ai wasa ne kike yi da ita. To ba a wasa da addini, ba a wasa da addini. Mutum ya tsaye da geme saboda sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda Annabi ya yi umarni a tsaye da shi, sai ka zo kana mai izgili da geme. Wannan in ba kai hankali ba yana iya jawo maka hushin Ubangiji. Ba izgili da geme, ba izgili da addini. Geme yana cikin sha'irul Islam. Allah ya ce wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Ko mutum ya dage wando ya yi sunna, ya bi umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai kai mai suna kana mai izgili, wa mai wannan tuman kara, mai abin nan, mai wannan tuman kaya, har suna kai mai, kuma kana dariya kana gan ba komai ba ne. Ba mamaki ya ce ma wani annabi ne ya ce ha. Kai hankali, kar ka shiga hushin Ubangiji, kar hushin Ubangiji ya kama ka, kiyaye. Sai ya ce kai Allah ta yi an ce duk ku bi shaddodi ku bata, wai ka yi duk ku bi shaddodi ku bata, wai ga tuwayi da kyawu duk ku bata su. Ko sha ta dariya wasu na diba ba komai ba ne. Wallahi hadari ne, wallahi hadari ne. Duk wanda yayi kuma ya san addini ne ya hana izgili, sai yana izgili, to wallahi yana iya shiga faɗin wannan aya, yana shiga faɗin wannan aya. Dan ba a yi ma Allah izgili, ba a yi ma addini izgili, ba a yi ma sunna annabi izgili, ba a yi ma sunna annabi. Ka auna wasa da kake kana dariya, kuma ka tuna wanda ya ce a tsayar da gebe, ka tuna girman wanda ya ce a ɗage wando, ka tuna matsayi ne ka gani. Annabi an bi ma wasa, magana annabi an taima izgili, eh wasu ce tabbashin ka ne. Wallahi mu kiyaye wannan magana tana da hadari wallahi. Duk wanda kaga ya tsayar da geme ya dage wando, wallahi kar ka mai izgili. Ba a wasa, ba a wasa da addinin Allah. Ko yan ɓangaren mace ce ta sanya hijabin ta domin suturce yanda Allah ya ce, ka zo kana mata izgili. Wallahi hadari ne, akwai hadari mai girma, mu ji tsoron Allah. Duk abin da shi sha'anin addini kar ka izgili da wannan. Ko dan uwa yana da ƙoƙarin karatu, yana da ƙoƙarin addini, sai ka to kana mai izgili saboda ya riƙe wannan hayya. Yanzu suna kake mai kana mai izgili, har da zuliya ta kana dariya. Wallahi hadari ne. Duk mai wannan in bai tuba yana shiga faɗin wannan aya, yana shiga faɗin wannan aya. Ba a dariya da addini Allah, ba a dariya da duk abin da ya shahi addini. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Tabbashinka wannan ce kai wasa da kalabe da addini, kai wasa da shi. Eh, ko tabbatar da take kace alfahari yanzu dole kai mai wannan ce ka zo ne tabbashin kai mai ƙarya. Ina na an ka ci haka balanta ha abi ya kai ga addini. Mu kiyaye wallahi, mu kiyaye. Zumunta ba hana ma zumunta, kai zumunta da zumunka ba, ka yi addini, amma duk abin da zama na ƙarya ko na izgiri, kiyaye kanka, mu kiyaye. Dan gashi munafiqai ne suke aibanta sahabbai, sahabbai da suke aibatawa, suna wasa, sun mai da addinin Allah abin wasa. Jihadi ne za a taya, sun mai da taya jihadi wasa, suna izgiri, suna dariya. Allah ce la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Kar ku kawo wani uzuri, kar ku kawo wani hanzari na ƙarya, kun kahirta bayan imaninku. Allah ya ce inna afu an ta'ifatin minkum, har idan za mu yi afuwa ga wani ɓangare daga cikinku, wasu daga cikinku, to ku san nu'adhib ta'ifa, za mu azabtar da wani ɓangare, bi annahum kanu mujrimin, saboda su mujrimai ne. To su ne waɗancan wanda su sun kutsa ma abin ne ba su san inda ake ba, ashe su waɗancan manufa ce gare su. To saboda niyyar su, Allah san niyyar su, sai Allah ya yaye musu. To shine Allah ke karantar da su. Allah ka kare mu. Na'am.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم. نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Wannan ayoyi da malai ya karanto, insha Allah sai gobe mu tashi akan su, saboda lokaci yayi, kuma wannan wata sabuwar gaba ce Allah zai ƙara ci gaba ya karantar da mu har siffofin munafikai da makomansu. Allah ka kare mu. Abin makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayonka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da cikin halin kakanika, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin sun kargaye mu, Allah ka sa su huta, mu da mun kai saura Allah kyauta mu koma mu ya Allah. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu ke da lafiya, Allah ka ƙara mu kasance jari na bauta gare ka. Ya Allah, ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharri su gare su. Ya Allah, ƴan uwa musulmi da ake azabtar da su Palestine da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu doki, Allah ka musu doki, Allah ka musu doki. Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka tsare mu da tsaronka, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Wannan ibadodi da muke, Allah ka karɓa muna, Allah ka karɓa muna, Allah ka karɓa muna. Allah ka tsarkake niyoyinmu, Allah ka tsarkake niyoyinmu. Allahumma aslih niyyatina wa zurriyatina. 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 ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.